أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وصلى اللهم على رسوله وآله الطيبين الطاهرين. Dalilan da suke sa muna tattakin 40 na Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Dalilan da ke sa muke wannan tattaki da cika kwana 40 na shahadar Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wanda ya shahada a 10 ga Muharram shekara 61 bayan hijira. Kwanaki 40, ko in ce kwana 20 na watan Safar, su ne suke alamta cika kwanaki 40 na shahadan Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Mu a nan ƙasanmu, mu a nan nahiyar tamu, musamman a Najeriya, 'yan uwa almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky sun shiga jerin sahun 'yan uwansu na duniya wajen yin tattaki domin tunawa da wannan shahada ta jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda suke tasowa daga yanki daban-daban domin jajantawa manzan tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan fitowa da ake yi domin tattaki na kwana 40 na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, saƙo ne ake ƙoƙarin isarwa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam na mantawa da wannan ƙadiya ta Ashura da ta faru da Aba Abdullahi Hussein. Saboda haka wannan tattaki da ake fitowa ba na 'yan Shi'a ba ne kawai, wannan tattaki na al'umman musulmi ne wanda ya kamata a ce kowa ya shiga sahu wajen wannan tattaki na jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kamar kowace shekara, wannan shekaran ma almajiran Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky sun ɗauɗa mara wajen fitowa domin shelanta wa duniya wannan zalunci da aka yi wa gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma wannan shekara ma za a fito ne daga yankuna kamar yadda aka sassaba. Saboda haka fitowanmu muna ƙara shelanta wa al'umma ne domin ya zama cewa sun ƙara tunatuwa, sun ƙara faɗaka da wannan zalunci da aka yi wa gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna kira ga dukkan al'umman musulmi a fito tare a shelanta wa duniya, a shelanta ma duniya cewa wannan rana ba rana ce ta farin ciki ba, rana ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake bakin ciki da abin da ya samu jikansa Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wanda sahabbansa sun irin wannan tattaki shekara 61 bayan hijira, musamman babban sahabinsa Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda shine mutum na farko wanda ya fara yin wannan tattaki zuwa wannan makwanci na Aba Abdullahi Hussein. Tare da shi ya idda sauran ragowar iyalan gidan manzan Allah a wannan wuri wanda suka zo domin wannan jajantawa na jikan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan dalili ya sa mu ma muke ƙara fitowa duk shekara domin mu shelanta ma al'umma cewa wannan abu na alhini ba abu ba ne da ya kamata a ce mun manta da shi ko kuma mun yi ko in kula da shi. Wannan shine dalili. Insha Allah al'azim muna ma kowa fatan alkhairi da fatan za mu yi tattaki lafiya kuma za mu kammala lafiya. Assalamu alaikum.